سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، أيها المؤمنون، يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أيها المؤمنون، رمضان فرصة الزمان، هكذا ينبغي أن يعتقد المسلم، وهكذا كان يعتقد سلفنا الصالح رضوان الله عليهم. فلم يكن رمضان بالنسبة لهم مجرد شهر من الشهور، بل كان في قلوبهم مكانة خاصة ظهرت واضحة من خلال استعداداتهم له واحتفائهم به ودعائهم وتضرعهم إلى الله تعالى أن يبلغهم إياه، لما يعلمون من فضيلته وعظم منزلته عند الله عز وجل. قال صلى الله عليه وسلم فيما يرويه أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وعنه أيضا قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله عز وجل: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به، والصيام جنة، وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل: إني امرؤ صائم. والذي نفس محمد بيده صلى الله بيده لخلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك، للصائم فرحتان يفرحهما. أقول ما تسمعون واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه فيا فوز المستغفرين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, salati da gaisuwa da jinjina su tabbata ga annabin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka biyo bayan su da kyautatawa. Yan uwa masu daraja, a cikin caccanjawan dare da rana akwai ayoyi, amma ga masu tintintini da yawan tunani. Kamar jiya muka yi bankwana da wancan shekara, da wancan Ramadana na wancan shekara, sai gashi goben Allah ya kai mu kuma ana sa ran ko zuwa jibi za a ɗauki wani Ramadana ɗin. Wannan caccanjawan yanayi da wannan caccanjawan lokaci ayoyi ne na Allah subhanahu wata'ala wanda ya kamata kowa ya yi tunani a kansa, ya sani cewa duk yinin da ya wuce a gare ka ba zai maimaituwa kuma har abada. Duk yinin da ya gabata ya wuce ya riga ya tafi kenan har abada. Da haka ma ashe kuskure ne ka riƙa tinƙaho ko kana murna ai ka ƙara shekara ɗaya ko abin nan, wanda baka sani ba cewa duk yinin da ya gabata gare ka yana kusantar da kai ne zuwa ga kabari. Yan uwa masu daraja, Ramadan wani lokaci ne wadda Allah ta'ala ya sanya wa bawa ya sabanta alaƙa tsakaninsa da Ubangijinsa. Bawa ya sabanta tsakanin alaƙa mai kyau tsakaninsa da Ubangijinsa, ya kuma tuba daga kurakuransa. Allah ta'ala ce a cikin littafinsa mai girma, ya ku wanda kwai imani, haƙiƙa mun wajabta muku azumtan watan Ramadan kamar yadda muka wajabta shi a ga al'ummu da suke gabaninku don ku samu ƙarin taƙawa. Ashe izina da dalili Da yasa aka wajabta yin azumin watan Ramadan don a samu ƙarin imani da ƙarin takawa da zai kai bawa zuwa ga shiga gidan aljanna. Na haka ba wani waje, ba wani lokaci ba ne kawai na bari iya zo ina Allah Allah a gama shi kawai shikenan ya wuce shikenan, ai azumi ne na kwana 30 na yi shi shikenan ya wuce. A lokaci ne na sabanta da jaddada alaƙa mai kyau tsakaninka da kai da Ubangijinka. Lokaci ne na tuba, lokaci ne na ƙauracewa saɓon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma dagewa da nacewa wajen aikata ayyuka da Ubangiji yake so. Mala'ika Jibrilu ya yi addu'a guda uku, manzo Allah kuma ya yi amin a kansu. Daga ciki shine wanda ya riski wannan watan yana lami lafiya bai yi ayyuka na kirki da za a gafarta masa ba. Saboda haka ashe lokacin da ya kamata muna ce mu dage, mu zage dantse, mu yi aiki na alheri, mu yi ayyukan alheri a cikin wannan wata. Akwai abubuwa manya-manya guda biyar da ake so kowane mai azumi ya zanto cewa ya kula da su a cikin wannan wata din. Na farko dai, ij'al siyamaka ibada wa laysa ada. Ka sanya azumin ka zanto bauta ne ga Allah, ba wai al'ada ba. Kawai in wuni ban ci ban sha ba shine azumi. A'a, ya zanto cewa wannan da'a ne kuma fata kake ka samu kusantuwa zuwa ga Allah dalilin wannan ibada da kake yi. Idan an ce ibada kuma shine duk wani abin da bawa yake kusantuwa da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala yake fatan ya samu lada. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa man sama ramadana imana wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Duk wanda ya azumci watan Ramadan yana mai imani kuma yana mai fatan ya samu lada, yana mai fatan Ubangiji shi ya yarda da shi dan wannan ibada da yayi, to an gafarta masa abin da ya riga na kurakuransa. Ashe ana azumin ne dan Ubangiji ne ya shar'anta, dan so da kake yi wa Allah subhanahu wataala. Mun sha wa'azi akan cewa ashe tila shi ma ibada ne, kaji kana son Ubangiji kuma kana son dukkan abin da ya ce ayi, ba tare da ka hararo hikimomin da yake ciki ba, ba tare da ka ce dole dan me yasa za a sani wannan ba. A'a, Ubangiji shine mahaliccinka kuma shi ya ce ka yi, shi ya san hikimomin da yake ciki. Ubangiji me zai amfane shi dan ka wuni baka ci ko baka sha ba, ko dan ka kaurace wa sha'awarka, me zai amfane shi? Ba zai amfane shi da komai ba, kai zai amfana. Akwai fa'idodi masu yawa na samun lada da ƙarin imani da kuma na lafiya a jikinka. Ubangiji na haka ya shar'anta maka duk shekara ka suka samu wasu lokuta wanda za ka wuni baka ci baka sha ba. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa man dukkan ayyukan da bawa zai yi, hadisin nan na kudusi ne, Ubangiji ne da kanshi yake faɗa, dukkan ayyukan da bawa zai yi lahu, ma'ana ya san ladansa kuma Ubangiji ya tantance wannan aiki wani lada keɓantacce. Illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi. Amma banda azumi, Ubangiji wannan nawa ne, ni zan ba da ladan da hannuna. Yanzu in ka sada zumunci akwai ladansa a rubuce, za a rubuta maka. In ka yi karatun Alkur'ani akwai ladansa, za a rubuta maka. In ka yi sadaka akwai ladansa. Amma azumi Ubangiji ya ɓoye ladan kuma ya tanada maka, ya ajiye shi, zai biya ka da hannunsa saboda muhimmancin wato ainihin azumi. Yanzu shugaban ƙasa ya ce za a karrama ka, sai ya turo mataimakinsa ko ya turo wani kwamishina ya ce ai gashi ya karrama ka, za ka ji daɗi, amma bai kai idan shi da kanshi ya zo ya gaisa da kai kuma ya karrama ka, ya ce eh wane wannan namu ne kuma mutumin kirki ne kuma mun bashi wannan kyauta dan kaza. To Ubangiji ya tanar da ladan azumi da kanshi zai baka, da kanshi zai maka wannan sakayya. Allah ka samu cikin wanda za a biya mu da wannan. Wasiyamu junnatun, azumi garkuwa ne, garkuwa ne ga bawa daga fadawa wuta, daga azaban Allah subhanahu wataala, da kuma har a nan gidan duniya garkuwa ne gare ka ga aukawa laifuka. Wa iza kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus. Ranar da ɗayan ku ya ɗauki azumi, kar yayi batsa, kar yayi saban Allah. Wani malamai suka fasara kar ya sadu da iyalinsa, kar yayi wato ainihin jima'i. Wala yashab, kar ya riƙa yawaita ihu, ita maganganun da ba su da amfani. Fa in sabahu ahadun aw shatam aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'im.
Inda ma wani zai zage ka ko ya maka wauta ko ya maka rashin hankali, ka ce ni ina azumi ba na faɗa. Wallazi nafsu Muhammadin biyadihi la khalufu fami sa'imi atyabu inda Allah min rihi almisk. Manzo Allah ce na rantsi da wanda rayuwa ta take hannunsa, shine Ubangiji subhanahu wataala, warin bakin da ke fitowa daga bakin mai azumi ya fi daɗantuwa a wajen Allah sama da turaren almiski. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu: farin ciki lokacin buɗe bakinsa da kuma farin ciki lokacin da zai haɗu da ubangijinsa ya ga tarin ladan da Ubangiji ya tanadar masa. Don haka ana buƙatar ikhlasi. Kar ka yi azumi don jama'a su ce, in baka yi ba jama'a za su ce a ai bai yi azumi ba. Kar ka yi azumi saboda ai in na wuni dama ma anguwanmu ba a sai da abinci, ina goro, saboda haka ba zan samu abinci, don haka ne bari in yi azumi kawai. A'a, ana azumi ne dan Allah ya wajabta. Ka sanya ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Ba a umarce ka ba kai duk wani dangin nau'in ibada face kana mai ikhlasi, kana yi dan Allah. Wannan shine bambanci tsakanin yin azumi dan Allah da wanda kuma yake yi dan al'ada. Al'ada shine wanda kawai zaka wuni da yunwa. Ai na ga jama'a ana wuni da yunwa, ni ma barin wuni da yunwa. Naga jama'a ba sa ci ba sa sha, ni ma haka barin wuni. A'a, kai azumin ka zanto cewa kana yi ne dan Allah, dan kuma ya ƙara maka takawa, dan kuma ya kusantar da kai zuwa ga Ubangijinka, dan kuma tarin lada da zaka samu gobe kiyama a wajen Ubangijinka subhanahu wataala. Na biyu daga cikin abubuwa da ake so mai azumi ya nace musu, ya zanto cewa rayuwarsa gaba ɗaya shi yake yi, shine karatun Alƙur'ani. Ij'al alqur'ana al'azima fi hadha ash-shahr mihwari hayatika. Ya zanto shine rayuwanka gaba ɗaya. Da safen an zo Qur'ani kake karantawa, da rana Qur'ani kake karanta, da daddare Qur'ani, ko da yaushe Qur'ani kake karanta. Duk ma'aikacin gwamnati in zai ɗauki hutu ya riƙa ɗauka a Ramadan don ya samu isasshen lokaci na karatun Alƙur'ani da bautan Allah subhanahu wataala. Duk ɗan kasuwa in zai ɗauki hutu ya ɗauka a Ramadan don ya samu cikakken lokaci na wato ainihin bautawa Allah. Ƙur'anin nan fa zancen Allah ne. In za ka samu manyan magabata ko manyanmu da muke tinƙaho da su, sai gaji sun haddace maganganun wasu 'yan siyasa ko maganganun wasu wanda suka yi tasiri a rayuwar duniya, sai suna maimaita ce ai wane ya ce, wa Abal Makole ya ce, wane ne wane ne ya ce, sai ga ana maimaita maganganun su, har su Abacha, har su ana maimaita maganganun su, Sardauna, duk ana maimaita maganganun su. Ina ga zancen Allah subhanahu wataala? Ashe shine ya kamata. Maganganun wayancan duk in ka faɗa babu ladar da zaka samu. Wataƙila in ƙarya suka yi ma ka zo ka maimaita ka samu laifin abin da suka faɗa na ƙarya. Amma maganar Allah la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Kure bai taɓa shiga ciki ba, ta gabaninsa ko ta bayansa. Maganar Allah gaskiya ne. Wa man asdaqu min Allah qila, wa yafi Allah gaskiya, wa yafi zance mai na gaskiya irin Allah subhanahu wataala? To zancen shi ake so ka karanta. Alharfu minhu bi hasana, harafin ciki kowane harafi lada kake samu. Wala aqulu alif lam min harf, walakin alifun harf wa lamun harf wa mimun harf. Idan ka karanta alif lam mim kana da lada 30. In ka karanta Alqur'ani kullun lada kake samu, musamman a wannan wata na Ramadan, saboda shine watan da Allah ta'ala ya saukar da Alqur'ani, shahrul Qur'an. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance a kowane dare yakan yi karatun Alqur'ani da shi da mala'ika Jibril, suka yi mudarasa, wannan ya karanta, wannan yana sauraro, wannan shi ma ya karanta, ɗayan yana sauraro. Ashe mu mu'mini, mu musulmai, mu abubuwan da yafi dacewa kenan mu riƙa yi. Manyan magabata dukkan karantarwa, dukkan ayyuka da suke yi, jingina shi suke gefe guda, zan to cewa suna karanta Alqur'ani. Ashe amma abin da zai baka mamaki, abin kunya a cikin mu, wani sai Ramadana ya zo ya wuce bai karanta izu ɗaya ba, wani sai Ramadana ya zo ya wuce bai samu izu biyu ba, wani bai yi sauka ba, wani bai sauka ɗaya ko biyu ko uku ba. Tilas ne, wajibi ne, wannan baya maimaituwa. Da dama daga cikinmu sun yi azumi da mu shekarar da ya wuce, amma Allah bai sa sun maimaita tare da mu bana ba. Mu da muke nan sai wanda Allah ya zaba zai iya ganin ƙarshen Ramadan ko zai ganin farkon Ramadan ma. To kai Allah sai ya zaɓe ka, a shi ka ci moriyan wannan. Kuma ba dole ba ne ka ce ai sai na haddace Alƙur'ani gaba ɗaya. Surorin da ka iya karanta yi ta nanata su, yi ta maimaita su. Babu bambanci tsakanin suratul Baqara da suratul Fatiha, babu bambanci tsakanin manya-manyan surori da 'yan ƙananan surori. In dai Qur'ani ne, kai ta karanta shi, kai ta nanata shi da fatan samun lada da ikhlasi da fatan Ubangiji ya je karɓa a wajenka, ka yi aikin alheri. Saboda haka 'yan uwa muna ci A masallaci ne mu karanta Alqur'ani, a gida ne mu karanta, a ko ina ne mu karanta Alqur'ani. Manzo su sake cewa as-siyam wal qur'an yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyamah. Wallahi da azumi da kake yi da Qur'ani da kake karantawa za su maka ceto gobe kiyama. Yaqulu as-siyam ay rabb mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawat bin nahar fashaffi'ni fihi. Shi azumi zai zo gaban Allah ya ce ya Ubangiji, na hana shi ci, na hana shi sha, na hana shi sha'awarsa dan kai, ya Ubangiji ina neman ka bani cetonsa, karka masa azaba yau gobe kiyama. Haka shi ma Qur'ani zai ce mana'tuhu an-nawma bil-layl, na hana shi bacci da daddare, fashaffi'ni fihi, ya Ubangiji ka bani cetonsa. Fayushaffa'ani, sai Allah ta'ala ya ba su cetonka saboda ka yi azumi kuma kana yawan karatun Alqur'ani. Na uku, yan uwa, daga cikin abubuwa da ya kamata a nace musu shine sallah. Sallah jama'a, musamman sallolin farilla. Ubangiji ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi afdala mimma aftaratuhu alayhi. Ba wani bai taba kusantuwa gare ni sama da abubuwan da na wajabta masa ba. Saboda haka kada mu yi wasa da sallah, musamman sallan jam'i a wannan watan. Manzo Allah sun sake ce man adraka takbiratul ihram 40 yawman kutibat lahu bara'atan. Duk wanda ya riski kabbaran harama a masallaci a cikin jam'i kwana 40, an rubuta masa bara'a guda biyu, bara'atun min ash-shirki wa bara'atun min an-nifaq. Lalle Allah masa baranta, shi ba mushriki ba ne, ba kafiri ba ne ba, sannan kuma ba munafiki ba ne ba. Aw bara'atun minan nari wa bara'atun minan nifaq. Wani bara'a Allah ya ce shi ba dan wuta ba ne ba. Kwana 40 yana samun jam'i kullum, yana nan ake kabbaran harama da shi ake fara sallah, ba zai shiga wuta ba. Saboda haka sallah ita ce ginshikin addini. Manzo sai ce al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman taraka faqad kafar. Wallahi bambanci tsakaninmu da kafirai shine sallah. Duk wanda ya daina sallah ko ya tsaya yana wasa da sallah kafiri ne, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo sallallahu wani hadisi ce man taraka salatul asr habita amaluhu. Duk wanda ya bar sallar la'asar aikin shi ya ruguje, ba a buƙatar sauran aiki ba a wajensa. Manzo sai ce a cikin wani hadisi man taraka salatul asr watira ahluhu wa maluhu wal iyaz billah. Ce wallahi duk wanda ya rasa sallar la'asar akan a lokacinta ko a cikin jama'a, to kaman yayi asaran dukiyarsa da iyalansa. Yanzu ka fito ka zo masallaci, ka koma gida ka samu iyalanka gaba ɗaya sun mutu, arzikinka gaba ɗaya ya ƙone, komanka ka rasa shi. Kamar haka ne wanda ya rasa sallah a cikin jami'a. To wannan na farilla, sannan kuma na nafila, musamman salatu tarawih a masallaci. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa rijluhu allati yamshi alaiha. Ubangiji ta bawa na ba zai gushe ba yana kusantuwa gare ni da yawan yin nafila. Idan ya zanto yana mai yawan yin nafila, har sai na zanto sam'ahu alladhi yasma'u bihi, sai na zanto ni ne jinsa, wa basarahu allati yubsiru biha, ni ne ganinsa, wa rijluhu allati yamshi alaiha, wa yadahu allati yabtishu biha, ni ne hannunsa, ni ne kafarsa. Ubangiji zai shige ma gaba a dukkan al'amarinka saboda kana nafila. Saboda kar mu sakaci. Na farko dai ko da wasa karkarar sallar jami'a wannan wata da zaka shiga. Idan an ce man taraka salatul asr habita amaluhu, hafizu ala salawati wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye sallolinku. Malamai suka ce kiyayewa wajen bin liman da iya karatun Alqur'ani. Kar ka zo irin sallan tarawihi na majalisa ko na isha na majalisa, kawai a yi shi limami bai iya karatu bai iya komai ba, ha shi ke na fur an yi an gama an watsi. A'a, hafizu ala salawat, ku kiyaye sallolinku, wa salatul wusta, musamman sallah ta tsakiya, inji malamai suka ce sallar la'asar. Amma babu ruwan mu yanzu, inda liman zai tsawaita an dinga surutu kenan, inda zai karatun Qur'ani mai kyau an dinga korafi kenan, inda zai ci a ya cika ruku'i mai kyau, ya cika sujuda mai kyau, an dinga surutu kenan. To limamai su yi karatu mai kyau, su kuma su tsakaita, su yi dai tsaka-tsaki, ba a tsawaita yadda zai cutar da jama'a ba, ba kuma a yi shi burbur a yadda ba yadda addini ya shar'anta ba. Baya ga sallah jama'a, addu'a, addu'a, yawan addu'a. Wannan wata ne na addu'a. Dukkan bukatunka Sannan mafi girman addu'a da bawa zai riƙa yi a wannan watan shine neman gafara. Neman gafara. Duk abin da Ubangiji zai baka, in bai gafarta maka ba, kayi asaran banza, ba za ka wanye lami lafiya gobe kiyama a gabansa ba. Neman gafara shine mafi farko. Da haka annaba in za su yi addu'a sai su ce rabbi ghfirli wa liwalidayya, sai su nemi gafara wa kansu, sai kuma su nema wa iyayensu. Nemi gafara wa kanka, nema wa iyayenka, nema wa ƴaƴanka, nema wa iyalanka, nema wa maƙotanka, nema wa dukkan musulmi. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat, ya Allah gafarta duk wani mu'mini a duniya, da wanda ka sani da wanda al ahya'u minhum wal amwat, da wanda ya mutu da wanda yake raye, duk Allah ka gafarta musu gafara. Sannan kuma dukkan bukatunka, inna lisa'imi du'a'un la turad, ji manzo Allah ya ce ai duk wani mai azumi yana da wata addu'a wanda ba a mayar masa, in ya bi wannan addu'an sai an ansa masa. Wasu malamai suka ce ai lokacin buɗe baki ne, wasu suka ce a lokacin sahur ne, wasu suka ce a ran juma'a ne. Duk dai kai ci moriyan wannan wata, dukkan wannan watan alfarma ne gaba ɗayansa, daraja ne gaba ɗayansa, ka yi dage da addu'a. Na farko shi addu'a kansa ibada ne. Manzo sun ce addu'a ibada, ai addu'a ibada ne. Shi Ubangiji in kana roƙonsa yana girmama ka, yana ƙara darajta ka saboda ka roƙe shi, ba kamar ɗan adam ba ne ba. Shi ɗan adam in ka roƙe shi kana zubar da mutuncinka. Duk lokacin da ka wuce malam ba ni 1000, to ka rage mutuncinka. Inda 100 ne mutuncinka za zama 99. In gobe ka dawo bayan 5,000 ya sake raguwa. Da Allah taimaka min da kaza ya sake raguwa. To amma Ubangiji duk lokacin da ka roƙe shi kuma kana ƙara daraja ne a wajensa. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ubangijin ku ku roƙe ni zan amsa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wanda suke girman kai suke tinkahon gani sun fi ƙarfin su roƙi Ubangiji ma, Ubangiji ce kuma koman su jahannama ne, wal iyad billah. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ubangiji yake cewa manzon sa sallallahu alaihi wasallam, idan bayina suka tambaye ka akai na, ka ce inni qarib, ina kusa da su. Ujibu da'wata da'i idza da'an, ina roƙon, ina amsa addu'an duk wanda ya roƙi, duk lokacin da ya roƙe ni ina amsa masa. Falyastajibu li, su ma su amsa mini, wal yu'minu bi, kuma su imani da ni, la'allahum yarshudun, ko sa samu shari'a, ko sa samu dacewa. Saboda addu'a, addu'a, dagewa da addu'a, Ubangiji yana son nacewa. Inna rabbakum hayyun karim yastahi min abdihi idza rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra. Ubangijinku mai karamci ne, mai yawan kunya ne, yana jin kunyan bawansa ya daga hannu gare shi ya roƙe shi, ya mai da hannunka fan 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 bai baka ba, dole sai ya baka wallahi. Saboda haka mu dage da addu'a, bukatunmu na nan gidan duniya da na lahira. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mafi girman addu'a kenan, ya Allah, bayan ka nemi ga Allah ka ba mu alheri a nan gidan duniya, gobe kiyama ka ba mu alheri, sannan kuma ka kare mu daga shiga wuta. Abu na ƙarshe daga cikin manya-manyan abubuwa da ake so a yi a wannan wata shine iftaru sa'im, ciyar da mai azumi. Ciyarwa jama'a, galibi mu a Afirka ba mu da tsari, ba ma yi wa Ramadana shiri. Idan ka je wasu ƙasashe ka ga mutane yadda irin suke kashe kuɗinsu don watan Ramadana, wataƙila shiri ne na shekara guda. Mutum tun daga Shawwal ya fara shiri, ya samu 2,000 ya ajiye, 5,000 ya ajiye, 10,000 ya ajiye, kafin shekara ya zawo ya tara abin da zai tara ya ciyar da shi. Amma galibin mu yanzu zuwa yau ɗin nan wani bai shirya ba shi, yana so sai ya karɓi watan February a ɗan ne zai ci bari ɗan ciyar kaɗan, shi ma kuma ga buƙatunsa, ga na iyalansa, ga buƙatu ko ta ina sun dabaibaye shi. Amma da muna shiri, mun san girman wannan watan kuma muna shiryawa, da Allah zai taimake mu. Saboda haka mu riƙa ciyar da wato ainihin masu azumi. Man fattara sa'iman falahu misla ajrihi ghayra an yunqasa min ajri as-sa'imi shay'a, aw kama qala alayhi salatu wasalam. Duk wanda ya ciyar da mai azumi yana da kwatankwacin ladansa, ladan wannan mai azumi, ba tare da kuma an rage masa komai cikin ladansa ba. Ma'ana Allah zai baka ladanka, ya baka kwatankwacin wancan wanda ka ciyar da shi. Sannan kada a rena abin da za a ciyar, duk daidai gwargwadon abin da Allah ya hore maka. A gidanka plate ɗaya ne zaka iya fitarwa ka bayar, a daman ka plate biyu ne, daman ka mudun shinkafa ɗaya ne, daman ka buhu ne, daman ka buhu 10 ne, ko kai daidai gwargwadon ka. In kowa da kowa zai, wata ran za a waye gare ma babu wanda zai zama mai buƙata. Allah ta'ala ya taimake mu. Lokaci a daga mana hannu, amma akwai bayani da dama da ba mu yi ba.
Dangane da wannan huɗuba, abin da kuka dai Allah ta'ala ya karɓa, ya rufa mana asiri, wanda muke kuskure kuma kutuban harshe Allah ta'ala gafarta mana. Allah ya riskar da mu watan Ramadana muna masu imani, muna masu cikin koshin lafiya. Ya Allah, ka ba mu ikon bauta maka a cikin wannan wata mai albarka. Ya Allah, ka tsawaita rayuwarmu mu ga Ramadana watanni masu shekaru masu yawa. Ya Allah, ka ba mu ikon bauta maka a cikin su da ikonka. Ya Allah, ka ba mu ikon karanta Alqur'ani da aiki da shi. Ya Allah, ka ba mu ikon karanta littafin ka Alqur'ani da yin da aiki da shi a cikin wannan wata mai albarka. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين، انك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا ويسر الهدى لنا. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا ممتهنا الا انجحته، ولا مسافرا الا الى اهله سالما غانما رددته، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا ويسر الهدى لنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا ويسر الهدى لنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات. اللهم انك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.